Waɗanda suka yi jihadi kafin Shehu Ɗan Fodiyo da duk waɗanda suka yi jihadi bayan Shehu Ɗan Fodiyo, idan ka je ƙasashensu ba su kai Najeriya ba. In ana maganar bin Allah, in ana maganar nagarta, in ana maganar kamala, in ana maganar mutunci, in ana maganar tausayi, in ana maganar alheri, ba su kai mu ba. Duk ko'ina ka shiga a duniya, duk wata ƙasa da ka shiga a duniya, kowace ce ita, har Saudi Arabia, mutanenta ba su kai alheri da kamala da mutunci da nagarta 'yan Najeriya musulmi ba. Gaya maka, saboda kuma albarkacin wannan Shehu Ɗan Hodiyan nan, tarbiyyarsa da karantarwarsa da jagorancinsa shi ya jawo. Yanzu mu a Maka ne za ka je a Saudi Arabia, lokacin sallah zai yi, mutum ya saki labule lokacin sallah ya kwance su ya baccinsa, ko? Saboda yana jin tsoron bai isa ya fito waje ba ana sallah. Amma mu kuma a nan za ka tafi a kan titi, ka ga tsohuwa, ka ga saurayi, jahili, jahila, ba su da ilimi, lokacin sallah ya yi sun yi alula suna sallah a gefen titi. Ba wanda ya tilasta su, su suka ga dama suke yi. In ka je Maka za ka samu mutumin da yana da shekara 60 70, amma rabansa da ya ga masallacin Maka tun kafin ya balaga ko bayan ya balaga fiye shekara 40. Mu kuma ga wannan Allah so yake tara kuɗinsa ma ya tarkata ya tafi. Kuma mu a dacen man kada daga Maka ma sai ka kwana 40 a gida, ana zuwa ana kallon ka, ana jin daɗi, ana murna, da mai shinkafa, da mai wake da shinkafa, da mai waina, da mai gurasa, saboda ga wani ya dawo daga Maka. Ana murna, ana cewa kai mana addu'a, ka je ka gano gaskiya ka dawo. Ana murna an ganka. To mu abin da ya cuce mu rashin kyakkyawan shugabanci kawai. Amma ran da can da mutane suka zama mutanen kirki, ai ba wani abu ne suka zama mutanen kirki ba. Wannan jagorancin na Shehu Ɗan Fodiyo ya zo da mutane suka karɓi shugabancin a hannunsa, suka yi tafiya, aka yi tafiya, aka yi tafiya, ko mai zauna lafiya. Duk zaluncin mai unguwa ya fi kansila, duk lalacewar hakimi ya fi ɗan majalisa, duk lalacewar sarki ya fi gwamna da shugaban ƙasa. Gaya maka, saboda waɗanda suke tare da su da mutunci da girmamawa suke. Yanzu idan sarki ya zo ya zauna a nan, koma wani irin sarki ne ya zauna, sai kaga wani ya je ya gaida shi ba gaira ba dalili. Bai san ka ba, baka san shi ba. Kai ne kake son kawai ka je gaida shi, kawai maka addu'a. Me yasa da ake cewa ganin sarki na zubar da zunubi? Ai tun da kan mutanen arzikin ne aka dinga yau kasa kasa haka zo aka samu ruwan zartsi, amma da ɗaya ne ai. Ko? Na? Da kace? Me? A yau kuma a ce ka ganin yanzu kuma yanzu shi ma kansa ta kansa yake ai. Amma har da haka kwarjinin sarki ko wani iri ne, ai ba wasa yake, ba daidai yake da na kowa ba, ba daidai yake da na kowane mutum ba.